Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon za mu tattauna ne akan zawarci. Domin tattauna wannan maudu'i ina tare da Malama Asiya Muhammad da Malama Samira Usman Adam. Barkanku da zuwa Fact News Hausa Studio.
Barka ka dai, Malama Asiya.
To, over the years, za ki ga an yi hirarraki da yawa akan zawarci. Akan yi magana akan yadda mutane suke facing tsangwama, yadda ake in mutum ne ya zo neman ka baya zuwa da neman arziki sai dai neman banza, yadda ya aka yi auren ma ya kare, ya kake. Amma akwai abu ɗaya da na lura da har yanzu babu wanda yake tambaya ko kuma ban taɓa coming across ba ne, shine yaya kai karan kanka, yaya kake ji? Nakan yi blaming kaina wasu ranakun. Gashi dai ka san dai ba laifinka bane, shi aure rai da shi kaman mutuwa, in lokaci yayi sai abu ya faru. Amma akwai ranakun da wasu abu za su faru sai ka fara tunanin irin, to maybe ko inda na yi kaza da auren nan bai kare ba. To ban san ko haka yake ba kowa ba. Na ce bari dai mu gwada tattaunawa mu gani yaya ne ne.
Kowa da irin nashi rayuwar kalubalen zawarcin, daga yadda ya fara, daga yadda har rabuwa ta zo tsakanin ka kai da wanda kake tare da shi yawa, da shi kanshi zaman kanshi.
Da ma shi zaman kansa.
So for me, gaskiya irin in zauna in ce yau na yi regretting wani abu da zai sa da ma na gyara a baya kaza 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 kaza. Amma akwai some past days da suke zan iya cewa na zauna ina cewa dama zai gyara halin shi for now, irin ya zo a daidaita haka, a zo ni zan shirya, irin dai za mu fahimci juna ni da shi, tunda da ina tunanin kamar yarinta ne abin da ke damuna. To yanzu kuma na girma, kuma na san irin komai zama dai na rayuwa haƙuri ne dai ake yi, tunda ana tare daman yau dole zo mu zauna, zo mu saba ne da shi.
Zo mu saba, Gaskiya.
Yauwa. So gaskiya ni ban taɓa wannan irin tunanin nan ba.
Amma kika ga irin inda shi zai canja halin.
Yawa, inda shi zai canja, zan iya zaman nan in ce to bari in ga, to yau zan haƙura da wasu abubuwan, tunda da da yanzu duk abubuwa kin san sun canza sosai.
Sun canza.
Ba wanda yake shiga gidan miji da sunan cewar yau ina da limit ɗin zaman da zan yi. Kowa kaga yayi aure so yake ya zauna mutu raba, amma za a zo gabar da duk haƙurinka sai ya ƙare.
Sosai.
Mutane ne mu, muna da limits.
Sosai.
Kullum ina tunanin da na ƙara haƙuri, da na ƙara haƙuri. Amma idan kuma na tunanin da na ƙara haƙuri, sai in tunanin a'a, ai ba ni ce na sakin ba. Amma kin ga wannan doubt ɗin da kike faɗa, me ya kamata a wannan lokacin na yi shi da idan na yi zai sa a'a wannan matsalar da ta faru da har ta kai ga a ce miki jiki na sake ki ba za ta faru ba. Ko kana zaune kai tunanin yanzu na kai gabar da ina tunanin cewar na fahimci rayuwa, to idan na yi zauna na yi auren nan zan iya jure abin da na jure a baya? Like duk irin wa'innan tunanin, ko kana zaune kai kaɗai ba gaira ba dalili ka dinga kuka, saboda abin da zai fara zuwa maka rai shine wai mutane ba ma sa tausayi na, ba ma sa tunanin okay, ya kamata a ce ni ma fa a dinga tunanin cewar ba zama nake yi saboda ai ina so ba, ba kuma ni na saki kaina ba, ba ni na tsara wa kaina rayuwar yadda za ta kasance ba. So me yasa mutane suke tunanin cewar dole sai ka zama you are too strong, you won't fall, you won't show any sign of remorsefulness, dole sai ka nuna mutane ai haba da Allah, me zawarci ne fa, ai zan iya yin shi, ba wanda ya isa ya tsaya min? It's like da wahala fa.
Sosai.
Da fa wahala.
Emotionally draining.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wahala. Wani lokacin ji za ka yi ko gaba ɗaya duniyar ba ta son ka, kai kaɗai kake rayuwarka, kai ne cinka, kai ne shanka, kai ne suturarka, kai ne lafiyarka. In ka ji ka you are overwhelmed, kai ne. In ka ji you are happy, kai ne.
Kamar idan mutum auren shi ya kare ya dawo gida, to kamar ya ci independent kenan.
To.
Ka zama you are for yourself, kai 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 kadai ne kawai, babu wanda ba irin zama a ce irin wance ya kike, how are you, what is happening, how are you coping?
Gidan kuma idan ka tashi kana jin you want to be left alone, Your parents will start telling you kana gaba da su. Iyayenka, like, I'm serious. Akwai lokacin da zaka tashi, you don't, allura wannan za ta faɗi in tana ƙara baka so ka je shi.
Sosai.
Saboda abin da ke ranka, abin da ke cinka a rai ya fi ƙarfin fa duk wani bayani da zaka zauna ka yi wa ɗan adam.
Shi zawarci, it's an experience that ko da ke you are a divorcee, she's a divorcee, I'm a divorcee.
Kowa da experience ɗin shi, kuma kowa da dalilin da yasa ya baro gidan mijin nan.
Kowa da nashi sosai.
Yawa, emotions vary.
Kuma kin san emotion ɗin wacce take da 'ya'ya da wacce ta fito ba ta da 'ya'ya
Da wacce
Ya fi Sosai gaskiya.
da bambanci. Kin haifa, yau kin tashi kin fito, 'ya'yan nan ku ya ko ki amma ce ba sa hannunki, because that's my case.
Ko kuma kin
Me, my kids are not with me, ba sa hannuna. Zaka tashi like ga ka je wani guri, mutum ya fito da 'ya'yan shi, ana wasa, ana dariya. That emotional roller coaster da zaka shiga a wannan lokacin, mutane ba fahimta suke yi ba, sai su ga baka da tawakali. Alhaji, ba wannan ne tawakali ba fa.
Astaghfirullah, akwai tawakkali amma
Ba shi bane ma tawakali. Duk rayuwar da kika gani, Asiya, tana da ƙalubale.
Sosai. Da irin nashi
Ko muna so ko ba ma so, rayuwa na da ƙalubale. Amma abu ɗaya zuwa biyu, how do society perceive you? Muna cikin al'ummar da suna ganin kamar zawarci ya zama taboo. Yau a ce ke bazawara ce kuma mijinki ba mutuwa yayi ba, ina.
Sai wanda mijinki ya rasa.
Ai ki ba bar ban zan
Mijinki ya rasu ne ke ce ake tambayan ki, "How are you feeling?" Wanda na I understand mutuwan wanda kake so.
Yes, akwai ciwo.
But wannan mutuwa, Allah na tuba.
Rabuwa da wanda because
Gashi na yana raye, kana ganin shi, kana ji, kana gani, amma ba ku rayuwa tare.
Amma ba za ka yi ba gaskiya.
It took me 18 months, shekara 1 da wata 6 kafin na koma sa kaya kamar mutum.
Kuma auren da auren soyayya aka yi.
My own was getting to 3 years ma ina ji.
No, ni I was even surprised that it took me that long. Ina da wani hali, yanzu abu zai faru, ba ni kwana 2, wallahi zaki rantse cap, ai an wuce gurin.
Sosai.
Not kuma ba wai ban damu bane ba, a'a.
Kawai Allah ne ya
Kawai you just have to believe cewar ko menene ya zo maka daga Allah ne.
Sosai.
Amma fa ni mutuwar aure na, kawai gani na dinga yi laifina ne, laifina ne. Ba yadda za a yi ki zaunar da ni ki ce za ki min bayanin a'a ba laifina ba, haushin ki zan dinga ji. Laifina ne, it was my fault. Abu ɗaya ya kamata a wannan lokacin na yi, na kasa yin shi.
Ki ƙara haƙuri.
Na dai kasa yin shi. Kalma ce guda ɗaya.
An ce ki ce sorry.
A'a, ni ai ba da haƙuri baya cikin ma matsala ta. Ke kin san.
To Asiya, kin ce ki sai da kika yi shekara 3 kafin kika zama mutum.
Gaskiya sai da na yi shekara 3.
Kin yi ƙoƙari.
Saboda ni kawai abinda na yi believe in first time, first auren da ya rabu. Sai da na tsaya na ce A aure na ɗaya.
Auren ki biyu ne?
Sai da na tsaya na ce, yes, I need to be strong for myself. In zama yes ni ce ban da yaro.
Akwai yara?
In zama ni ce in yi accepting wannan abin kaddara ta ce, kuma in yi addu'a. Alhamdulillah, ni abin da zan iya cewa when it comes to zawarci, kowa da irin nashi.
Haka ne.
Kuma kamar yadda kika faɗa, wani yana da ɗaya ɗaya, wani bai da shi. To ni gaskiya na zan iya cewa alhamdulillah, amma dai dole dai akwai wannan, me zan ce ɗin nan. Saboda ina ganin ko yanzu wayanda suke people around me, irin ina ji suna cewa ai wanda in fito me kaza kaza kaza, ina ba su shawara in ce ku yi haƙuri, haƙurin nan shine. Saboda ni da bani da ɗa ina ganin ga haƙurin da nake yi, balle ku da kuka haifa kuka bar 'ya'yanku a cikin gida, to yaya za su yi? Sai in ga mutum ma ai kamar hauka ma za ka yi, irin ya za ka yi? To gaskiya ni sai da na yi wannan, kuma alhamdulillah, in dai ka kamar yadda kika faɗa, ka rungumi ƙaddarar ka, ka rungume ta, kai addu'a, ka saka Allah a to zaka ga komai ya zo maka cikin sauƙi. Amma dai wannan pain ɗin kawai halitta ce Allah dai ya saka mana, dai dole dai sai mun ji shi.
Sai ka ji wannan rashin daɗin.
Na ɗauka ni kaɗai ce nake sometimes in zauna ina kuka ko wani abu.
Auren ma gabaki ɗaya da kika yi share ƙare, kin iya cewa yau ni Asiya na yafe wa kaina wannan abu da ya faru?
Zan iya cewa after years da suka ɗan Yanzu zan getting to 6 years haka.
Shekaran ki nawa ne?
So zan iya cewa 3 years to lokacin da na fara healing that years, har ma na ɗan fara sakin jiki da mutane da irin abubuwa na fara tafiyar da al'amura na yadda suka kamata. To Kawai na zo na yafe ma kaina kamar yadda kika faɗa. Na san kawai na yarda kaddara ta ce, kuma na yarda ita ce Allah ya ɗora min, kuma shi da ya ɗora min shi zai yaye min. Kuma ko da in na yi addu'a haka zan faɗa, dama ai mutanen da suke wurin ka shine za ka ga suna mocking ɗinka ko wani abu.
Sosai.
Gaskiya ina na kai ƙarar su wurin Allah. Kuma ni yanzu sai dai in ce kawai sai dai mutum ya gani. Amma wai irin ki ga ana miki magana nan, yaushe zaki aure, kaza kaza kaza, a'a, ina addu'a, na yi addu'a sosai, na faɗa ma Allah, kuma na yi believing that wannan addu'ar ta karɓu, kuma na yafe ma kaina wannan abin saboda na yi accepting ɗin shi, yes, kaddara ta ce.
Baki da wani sauran Anger a ranki.
Yawwa. Bani da wani sauran anger gaskiya, alhamdulillah.
Malama Samira.
Ina da anger. I do, seriously I do. Akwai ranar da muna waya da ex-husband ɗina, sai ya ce kin zama masifaffiya ba gaira ba dalili.
Ba shi ya mai da ke masifaffiyan nan?
Ba zan ce shi ya maida ni ba, but Yes, akwai abin da idan ka zauna ka tuna, you will vent akan koma waye.
Rayuwa, circumstance.
Irrespective of waye, parent, sibling, ƴaƴa, abokan aiki, you will vent. Maybe sai daga baya sai ki ce, "What happened?" Iya wanda zai fahimce ka a wannan lokacin is yourself.
Kai kaɗai ne ka san me kake ji.
Kuma a lokacin fahimtar ta tafi, sai fa ka yi wannan venting ɗin. Wani lokacin idan na ga mutum ya yi rubutu a kafar sada zumunta ya ce yana son ya yi ihu, dariya nake yi saboda I understand it. Wallahi akwai lokacin da zan ƙura kiɗa a ɗakina.
Kawai saboda ki ihu.
In dinga bin waƙar ina ihu, I'm not even understanding the music. But in fitar.
Fitar da anger.
And insha Allah wannan gabar, you will come and meet me crying.
Eh, wannan sai yayi leading to
Crying. Daga baya da na fahimci ina ƙara wa kaina wani tension, sai na koyi zan kunna Kur'ani, ina kukan, ina bin karatun, ina kukan, duk wata ƙofa ta jikina sai ta buɗe, duk wata gaba na jikina tana kakkarwa. I'm alone, ba wanda ya san me nake, ba wanda ya san halin da nake ciki. So idan a wannan gabar ka samu ka fitar, wani farin ciki kake yi da you will be like, "I'm too happy, I'm too happy." That over happiness kuma ni ba na kallon shi as something good.
Baya ma lasting.
Yawwa. So ko wallahi idan na ga mace aka ce aurenta ya mutu,
Hankali na yana tashi matuƙa.
Na gode, Asiya, thank you for using that word.
Especially for
Wallahi ina tausaya mata, mantawa nake da kaina in koma ina tausayinta.
masu tasowa. Sosai.
Saboda ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ga su yanzu suka fara ma nasu.
Wallahi is not easy.
Su yanzu suka fara.
Yanzu baka san wani challenge za su fuskanta ba.
I bury my head in work.
Kullun ƙara
I bury my head in work. Ban san ya ke kike yi ba. Zan ƙirƙiri aikin ba gaira ba dalili, share ɗaki, yi typing document, yi research, watch movies.
Mopping.
Duk wani abu da zai ɗauke hankalina daga tunanin something is happening around me, ina ƙoƙarin in yi. Saboda I am weak. I'm not a strong person. I am weak. Me kuwa I am weak? Idan na ce zan zauna yau in kalli rayuwar Ziya, in kalli rayuwar Asiya, in kalli rayuwar Zainab, za a zo a kwashe na miƙa na asibiti.
Sosai ma.
Gaskiya sosai.
Saboda zan ga tana jan mota, tana riƙe mahaukacin wayoyi, tana shiga gida.
Tana yi.
Ni ina nan kullum tunani yake ya za in fita in samo dubu goman da za ta riƙe ni sati ɗaya.
Rayuwa.
No, that's not why I came to this world. Zuwa ne in bauta wa Allah, in yi rayuwata.
Shikenan. Kai kam.
Babu perfect human being ma gaba ɗayan mu a cikinmu.
Babu gaskiya.
Amma me kuma kullum ƙoƙari muke yi mu ga mun kyautata tsakaninmu da Ubangijinmu.
Sosai.
Shi yasa kin ga wai gorin je ki aure, na mai da shi waƙa.
Tsala-tsala 'yan mata. Dole akwai zaurawa. Yaya mu'amalar kuma yake da
Ni tsoro ma nake ji mazan completely. Tsoro nake ji, Aunty Ziya. Honestly, saboda ba za ki taɓa samun, ni dai maza dai ba zan iya irgawa ba, amma duk wanda zai zo miki dai kin san da yanayin rayuwar, wani ya zo maka da ta ɓangaren kaza, wani ya bullo maka ta nan, wani ya zo maka ma straight da gaske shi yau.
Gashi nan zai turo, za a zo a yi magana, gashi gashi, sai ki ji kuma shiru. Duk irin to wannan abu ni yanzu ma gaba ɗaya gani nake irin.
Ke on your own kika ma ba su dama kenan.
Sometimes.
Ba ki irin mutum ya zo yana magana. Kin tun bayan auren ki da kin soyayya?
Eh, gaskiya after bayan na dan gwada yi kuma na ga shi ma ya fading, daga nan kuma kawai yanzu sai nake
Ya yi fading in what sense? Ke ne baki yarda da shi ba?
Na yarda da shi tunda har a sa na yi magana a gida, an yi magana za a turo, za a yi magana, kuma kullum yau wannan satin, eh, gani nan zan yi kaza, zan yi kaza. So from then kuma na ce to bari Asiya ta samu ta ci gaba, ta samu wani abin da zai dinga ɗauke mata hankali gaba ɗaya akan
Bari ki haƙura.
Relationship ɗin kamar wata nawa kuka yi kuna yi?
Eh to, za a yi kamar getting to 5 months haka da dai ɗan haɗuwa da kuma ɗan wani ɗin shi kuma na ce mishi, eh, na ce mishi tunda kin ga ba zama za a yi ta wannan ba, ya zo ya yi magana kuma ya nuna da gaske yake.
Wata 5. An girma.
Daga baya ya zo har ya sami iyayena, amma still dai it fails. Na ce to alhamdulillah, dama fa ni'ima, in ya zo to, in bai zo ba to.
Bai ki sake gwada ba kuma?
Gaskiya ban sake wani, amma yanzu insha Allah muna sa rai insha Allah.
Malam yanzu akwai?
Ba namijin da zan iya so 20 times more than you love me. Ba zan iya ba.
Iya ba ni ma.
I reciprocate. Ina da wani abu. Ko mutunci muke yi da namiji ya fiye nuna mun kulawa, ka damu da ni. A'a, ba wai zan so ka ba, kake fassara na Asiya. Zan ninka maka wannan mutuntawar da kular da kake bani. Balle kuma a ce soyayya muke yi, ina zaune ka kira ni, ya nake? Aha, na tafi, wallahi na tafi. Ina so like
Trusting men da yarda da maza baya miki wahala.
Ba ni ba ni da yadda. Me ba ni da yadda? Kamar yadda kika yi magana, duk motsin da za ka yi, I'm an overthinker, so ƙwaƙwalwata is always giving me scenarios ɗin kafin ma ka aikata abu. So duk motsin da za ka yi, it's in my head already. Gwaji za ka yi in ce, "Okay, this is it." Then I know where to keep you. I don't block. Ba dalilin da zai sa in yi blocking ɗinka. Samira, ina son ki, Allah ya sa albarka a ciki. Sai in ga zaka iya, can you win me over?
Yeah.
If you can't win me over, mu ci gaba da rayuwarmu. It's not a do or die affair. Amma kuma a ce wai ina son ka, na aminta da kai, na yarda da kai, irin wannan a'a, da Allah please.
Irin wannan zancen, ai ta maka shi kamar haka.
Ba na cikin wannan layin, amma ina son soyayya.
Samira, har yanzu ki ba mu asa ba, saboda babu yadda za a ce kana son mutum kuma
Kuma baka yarda da shi.
Wallahi tallahi ina da matsala gurin amincewa, like Asiya, I can't give you my all.
Ai yarda. To ai kuma it's kind of complicated.
Baki ji ba na ce I am reciprocating nake yi. In kin nuna min kin damu da ni, zan damu da ke. In kika nuna min a'a, soyayyar minti, soyayyar 3 15 ce, salamun ala Ibrahim, mu ci gaba da tafiya.
Kawai zaki. Gaskiya I don't trust completely. Yana ba kowa ma gani zaki da sun zo ki ji an ce I'm not serious.
Amma wannan sabon bazawarin ai kamar kin
Yes, shi wannan ai
Asiya, wannan sabon bazawarin kamar Ban san me Rijali ya ga yanki wannan karan ba.
ai siya wannan.
Wallahi ko ya tafi da ita.
No, ah, wannan is different. Alhamdulillah, ina sa rai.
Malama Asiya na ce wannan is different.
Wannan da bai yake na dan ga wani abubuwa ne shi yasa.
That you felt he is.
Yes, yes,
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. I will love hearing good love stories.
Thank you so much.
Menene ya fito da ita daga gidanta na da? Wannan tambayan sai an yi.
Yes.
Society su ce ke ce matsalan? Ke ma wata rana ki ga kai ke ce matsalan? In an zo neman auren ki ma a fara tunanin ai ke ce me ta yi? Me ta yi ne aka sake ta? Me ta yi ne aka sake ta? Ni ba na so a yi bincike a kaina. Ni ba na so.
Bincike, eh.
Abin da ka gani a zahiri shine abin da ka gani.
Kawai shine reality.
Abin da baka gani ba babu shi.
Na gani.
Yawwa, ni ba na so a je a yi bincike a kaina. Saboda haka sanin wannan wai za a zo ana fara ana ce me ta yi, me ta yi, daga an fara wannan me ta yi ko kuma me ya faru a wancan auren, to na yi cancelling batun auren nake na har abada. Sai kuma a ce muku wai ai dole ne a tambaya. Me yasa dole ne sai an tambaya? Kai na je na binciko ya kake zama da matarka ne?
Akwai wanda ya zo da sunan za mu yi aure. He asked, "Me ya raba ki da mijinki?" Na ce soyayya.
Abin da ya haɗa mu da shi shi ya raba.
Na ce soyayya. Ban gane soyayya ba. Na ce soyayya mana. Ni dai ban da ƙarfin da zan ce yau na mishi duka. Ba shine the worst abu da za a ce mace tana yi wa namiji a ce ba. Ni, see, ni my problem ko, if I even say me ya raba ni da mijina, abar tausayi zan zama, maimakon ya zamana ana cewa wai wala abar tausayi zan zama.
Sosai.
Because Kin Allah, Adaziya, idan yau mata da yawa za su zauna a ce, "Okay, let's discuss what exactly happened."
Me ya faru?
Not every woman you see out there ita ce matsalar gidanta.
Ai ƙarfe 1 ma baya ƙara.
Ai ko ƙarfe 1 yana amo ma, ba kowace mace bace ba da yau zaki ganta a titi da sunan bazawara ya zamana ita ce matsalar gidanta.
Sosai.
Wasu mu mun yi duk ƙoƙarin da za mu yi mu ga cewar Ai ba ma biyayya ba
Biyayya, iya biyayya kun yi. Amma
ba zancen biyayya ba.
Ni na fara da sai na zo na daina ni ma.
A'a, wai ai
Ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi a daziya ka riƙe gidan.
Ai duk yanda zaki so ki faɗa cewa ke kin yi biyayya ne, ba wanda zai yarda.
Ba za ki yadda ba.
To Allah na tuba, biyayya kar ma like Shikenan.
Kawai ba kai ba,
Kai ma in naje gidan ka wai sai ba zan yi ba.
A to.
Abu ne a rufe.
But like there are so many women out there that sun yi duk iya abin da za su yi auren nan ya riƙu.
Ɗauka za ka gani. Yawa, musamman idan mutum
Yayi
Auren nan ya riƙu, because ba macen da a yau take so ta ga ta haifi 'ya'ya ta fice ta bar su da tunanin cewar someone else will take care of your children.
Ta Ta bar 'ya'yanta. Gaskiya.
Domin
No woman, no woman will take care of your children like you will do.
Sosai.
Babu macen da za ta riƙe miki 'ya'yanki yadda za ki riƙe. Sai dai kawai ki zauna ba ki ba bacci, sai sallar dare, addu'a, Allah ya raba su da duniya lafiya.
Sai Shikenan.
But you see, maganar wai a je ana binciken me ya raba ki da gidan miji, me ya raba ki da gidan miji, cewa aka yi a yi bincike akan asali na.
In aka ma tambaye ni Shikenan. Ba wai dalilin da yasa Kaddara kawai.
Yauwa, ba me ba.
Me ya raba ki da shi?
Kai baka san Ba maganar a'a, wasu wai ai they want to know yar iska ce ke a gari.
Ko ne ko kina mai duka, kin gane?
Seriously, abinda wasu mazan suke so su binciko kenan: a ina ka ganni, a gurin iskanci muka haɗu ko ba a gurin iskanci ba? Then from there you should start questioning your own self. Ba maganar wai a ce za a tafi a je a bincike a gano halinki, a gano akwai mayu a danginku, a gano like it's not
Duk wannan fa in kika ga ana yi fa kamar excuse, kamar ma ba ba ma shi bane ba.
Ajiya, idan babanki yana da alaka da Aliko, ba za su je su yi bincike ba. Mu 'ya'yan Malam Shehu mu aka raina.
Ba ma za a ma ba. Shine ake bin diddigi da wannan ɗin.
Ba fa kowa ake wa bincike ba.
kowa bane ba, Gaskiya.
Ba kowa ake, mu 'ya'yan Malam Shehu mu ake cewa bari a zo a yi wa bincike.
Ai an ɗaura aure a take.
A'a.
Da an ji kin gane.
An je bincike, an ce a ɗaura, an ga da ɗan maiƙon ka.
Kawai da an je an ɗan kai sai a ce to ai an ɗaura ma, ga sadaki ko tunda daga baya ta tare. Amma kai sai an ce bari za a yi kaza, za a yi kaza.
Wato akwai wani abu da kaman mutane suka yi imani da shi. Dan suka ga mace aurenta ya ƙare, sai ga ta ɗan fara riƙe canji, ta kama sana'a, yana tafiya, sai aka kaman ai she has everything, irin kuma yana tafiya mata daidai.
She has everything put together.
Yes, she has everything put together, rayuwa na tafiya daidai, tana jin daɗin rayuwa ne, tana wannan, tana wannan. Sai yana min kaman saboda ana glamorizing zawarci, yana burge wayanda suke ciki, suna ganin kaman ai to yau idan na fito ma sai ai wancan ma da auren ta ya kare gashi nan ta kama sana'anta, ta yi Successful, ta yi kaza, wancan ma da auren ta ya kare gashi nan ta buɗe shago, wancan da auren ta ya kare.
Eh, she was successful ma. Ta buɗe shago.
Wallahi in baki nema ba, jikinki zai gaya miki.
In wani ma kayi yanzu ai hustling zaki ga in ke maybe kin yi, kin yi.
Kin
Kin ka sha duk wani in yayi duka zai sha.
In kin ci an miki liƙi, wani in yayi duka zai ci.
Wannan
Amma ko yaya ne, komai kankantar sana'a ki kama.
kai gaskiya za ki samu.
A cikin gida ma kina yi, kina kukan kakani ka yi, balle a ce kin fito, You are to yourself.
Balle a ce ka fito.
Kuma kar ki manta, wasu matan a lokacin fa da suka fito daga gidan aure, a lokacin responsibilities suke yake hawa kansu.
Sosai.
So kuwa me ya amfanin da ana kula da ni, ana bani ci, ana bani gurin kwana, sutura ma yi min ake, na fito kuma na see there is nothing to write home about akan wai ki ce kina sha'awar fitowa daga gidan mijinki.
Sha'awar zawarci kawai, Gaskiya.
Duk lokacin daga lokacin da za a kan me aka dinga ce mana? Haƙuri, haƙuri, haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri.
Ba za ki fahimci surutun haƙurin nan da ake miki ba sai kin fito ɗin.
Za
Sai ki ga cin kashin that ba za ki ɗauka a gidan miji ba, a waje namiji zai yi miki shi, kuma ki cinye, ki kora da ruwa, ki ja bakin ki, ki yi gum, ba wanda ya sani.
Sosai. Ki shiru. Random abu kuwa sosai ma.
A'a.
Wannan shirin ba wai yana nufin cewa idan kina shan wahala a gidan miji ko kuma mijinki ya kasa riƙe hakkokin da Allah ya bashi na aure, ki zauna ki ci gaba da haƙuri bane. Ki sa waliyanki, ki sa iyayenki, duk abin da za a yi dai a zauna a yi. Idan ya gagara kuma, Allah Ubangiji ya sa zawarcin shi ne mafi alkhairi a gare ki.
Amin.
To jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna.
Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.